Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Damuwarki ba ni santa ko da yaushe in zaki yau tunani. Sannan farin ciki na baya wuce da na gamma ga ki gani. Kuka nake sakawa duk sanda na tuna mutuwa tana rabawa dai ta razani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar da muka buƙaci ku aiko mana irin darussan da kuka ɗauka a cikin littafin da muka karanta, wato Zaman Gidanmu. To insha Allah za mu karanta wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko kamar yadda muka yi muku alƙawari. Inda za mu fara da saƙon Basira Ashir, inda ta ce, "Anti Z, ina muku fatan alkhairi. Ni abin da ya burge ni shine haƙuri. Na ƙara fahimtar haƙuri yana da matuƙar muhimmanci. Allah ya ƙara basira." Sai Rukayya Musa daga Saudiya ta ce, "Gaskiya da farko Asma'u ta bani tausayi sosai, har ga Allah na yi kuka, amma da yake an ce mai haƙuri yana tare ne da nasara a rayuwa, yanzu gashi Asma'u ta samu ci gaba. Allah ya ba mu haƙuri irin na Asma'u. Gaskiya ta samu miji na gari. Allah ka sa mu dace a rayuwa, amin ya rabbil alamin." Sai Firdausi Muhammad Daura ta ce, "Mun gode sosai Anti Z. Na saurari littafin Zaman Gidanmu tun daga farko har ƙarshe. Hakika na ɗauki darasi mai girma game da rayuwar Asma'u. Tabbas haƙuri mai tadda rabo. Kowa ya yi shi bai ci riba ba, to kaɗan ya yi. Sannan abu na biyu akan abotar Asma'u da Aisha. Sadaukarwar da ke cikin abotar ta burge ni. Ni ma ina wa kaina sha'awar samun aminiya ta dindindin irin Aisha. Sannan daga ƙarshe ina wa Anti Z fatan alkhairi." Nafisa Yusuf daga Saudiya cewa ta yi, "Assalam Anti Z. A gaskiya hakika na ji daɗin wannan labarin sosai. Na fahimci haƙuri wani jigo ne a rayuwa da kuma addu'a da jajircewa. Allah ya saka ya kuma ƙara basira, godiya mai yawa." Ummi Maman Maryam daga Saudiya kuwa cewa ta yi, "Masha Allah Anti Zainab, muna godiya, Allah ya ƙara basira. Ina wa marubuciyar wannan littafi godiya ta musamman, gaskiya mun ɗauki darasi a ciki, mahaƙurci mawadaci. Allah ya tsare mu daga shirka, gaskiya soyayyar ta burge ni da kuma Umma da taka ta. Hakika na ɗauki darasi sosai akan Asma'u, Allah ya ba mu mazaje na gari." Sai Hauwa Abubakar North Korea ta ce, "Masha Allah, dama an ce haƙuri maganin zaman duniya. Asma'u ta yi haƙuri ta ci riba, Wasila kuwa da Mamsi sun ga ƙarshen su. Mun koyi haƙuri da juriya da sanin asiri baya taɓa tabbata. Bayan haka jinjina ta musamman ga marubuciya da kuma Zainab. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira." Wani saƙon ku cewa yayi, "Suna na Firdausu Daura, Hajiya Zainab godiya marar adadi. Akwai darasi da dama tattare da wannan labari irin su haƙuri, juriya da tawakkali. Asma'u ta yi haƙuri da tawakkali kuma ta samu arziki. Mun ɗau darasi sosai irin na Asma'u. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Mun gode sosai, ke ma Allah ya saka miki da mafificin alkhairi." Muhammad MD ko cewa yayi, "Gaskiya kin gama mana komai. Amma idan za a kawo mana wani sabon littafin, a kawo mana wani mai faɗakarwa kamar wannan, don ya sa ni na ƙara riƙe ibada sosai." Shi kuwa wannan saƙon cewa yayi, "Allah ya saka da alkhairinsa, Allah ya bar ƙauna ya ƙara basira mai amfani. Muna godiya sosai Anti Z, gaskiya na ƙaru da abubuwa da dama, na yi kuka sosai saboda Asma'u. Amma dama komai ya yi zafi ƙarshensa jin daɗi ne. Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya a rayuwarmu. Allah ya raba mu da hali irin na Wasila. Allah ya ƙara ma wannan tasha albarka game da ilmantarwa, wazantarwa. Muna godiya ga abin da kuke yi. Allah ya ƙara albarka a rayuwarmu baki ɗaya. Suna na Hajiya Umma Atiku Gusau, Zamfara State." Wannan saƙon kuwa cewa ya, "Thanks aunty, Allah ya ba ku lada. Patience is the best education we can offer our children. It is also the best gift that Allah can give to a person. So Allah ya ba mu irin wanda ya ba jaruma Asma'u ko fiye da shi. Sako daga Red Ada." Wannan saƙon cewa yayi, "Masha Allah, tabarakallah. Anti Z, ina muku fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. To madalla, a gaskiya wannan littafin yana ɗauke ne da darasi mai matuƙar amfani. Darasi na farko shine dukkan mutumin da ya yarda da boka ko kuma malamai masu tsubbu, to idan ya kasance yana yi, ya yi gaggawar tuba. Domin idan muka yi tunani duniyar nawa take gaba ɗaya. Ga dai ƙarshen Wasila da mamarta yanda ya yi. Na biyu shine addu'a. Domin kuwa addu'a takobin mumini ce.
Domin dukkan mutumin da ya yarda da Allah da manzansa ba zai taɓa taɓewa ba. Haƙuri yana da matuƙar amfani a rayuwa. Don wallahi dukkan mutumin da ya yi haƙuri kuma ya ci gaba da addu'a zai samu mafita da yardar Allah. Muna godiya matuƙa Anty Zee, ina muku fatan alkhairi daga masoyiyarki Firdausu Sula Idi Ara. Sai wannan saƙon ya ce, ni suna na Hauwa A. Adam. Gaskiya abin da ya bani tausayi rayuwar Asma'u. Da duka wanda ya zo wajenta ake fasa auren, sai na ji kamar ni ce. Mu ma Allah ya bamu mazaje na gari. Sai kuma abin da ya bani tausayi Abdallah da Wasila ta raba shi da iyayensa. Gaskiya ya kamata mu dinga dagewa da addu'a don ita ce kariya a gare mu. Aisha Zakari cewa ta yi, Assalam my aunty, ina yi muku fatan alkhairi. Gaskiya ka dogara da Allah ba wani boka ko malam ba. Sai Hauwa Halilu ta ce, a gaskiya abin da ya fi burge ni akan wannan labari shine mu zama masu haƙuri. Allah zai jarraba imaninka ya ga yadda za ka yi. Allah ba zai ɗora wa bawansa abin da ba zai iya ɗauka ba. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Na gode. Wani saƙon cewa ya salam, sunana Yohanas Adamu. Gaskiya ina jin daɗin wannan labarin. Asma'u ki yi haƙuri sosai, dama an ce duk mai haƙuri wata rana shi ke da riba. Wani saƙon kuwa cewa ya yi, mun gode, Allah ya saka da gidan aljanna. Gaskiya na ƙara ɗaukan darasi a kan rayuwa, haƙuri, biyayya, iya zama da mutane, jajircewa, ibada da kuma addu'a ba dare ba rana. Allah ka ba mu mazaje na gari, idan ka ba mu Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya. Mu kasance mar'atu saliha a gare su. Sako daga Asiya Abdullahi Kamis Darazau, Anty Zee, Allah ya ji kan magabatanki. Hafsat Umar Sadiq kwa cewa ta yi, alkhairin Allah ya kai muku marubuciya da kuma antinmu Zainab. Ina muku fatan alkhairi. A gaskiya na ƙaru da abubuwa da dama, musamman ƙawancen Asma'u da Aisha, sannan kuma na yi tir da mai hali irin na Wasila. Aisha Abubakar cewa ta yi, alhamdulillah, masha Allah, muna godiya sosai. Gaskiya na ɗauki darasi mai yawa a cikin wannan labari. Na farko haƙuri da juriya, sannan kuma da ƙarfin addu'a. Komai ka gani daga Allah ne kuma yana sane da kai. Ina fata Allah ya raba mu da hali irin na Wasila. Dan gashi daga ƙarshe ta ƙare da mutuwar wulaƙanci bayan ta tozarta a duniya. Sai ƙawancen Asma'u da takwarata. Gaskiya abin ya ba da citta sosai. Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji ya ɗaukaka wannan tasha. Masu hali irin na Umma da Wasila da ahalin gidansu Allah ya ganar da su. Wannan saƙon ya fito ne daga Hauwa'u Halilu inda ta ce, masha Allah Anty Zee. Allah ya ƙara basira ke da marubuciya. Allah ya ba ku lada da mafificin alkhairi. Ya biya ku da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwar da kuke yi. Sai mun haɗa wani sabon littafin, mun gode. Ita ko maman Ummi daga Saudiya cewa ta yi, gaskiya ni dai na ƙaru da haƙuri da kuma addu'a da kuma mai da al'amura ga Allah, mahaƙurci mawadaci. Anty Zee, Allah ya yi miki tukwici da gidan aljanna, domin muna ƙaruwa da abubuwa da dama. Fatan alkhairi a gare ki. Wannan ku cewa ya assalamu alaiki, sunana Ummu Amina daga Saudiya. To gaskiya mun ƙaru da abubuwa da dama kamar su haƙuri da sauransu. Sai dai mu ce Allah ya saka miki da alkhairi. Ummu Ahmad Saudiya Riyadh ko cewa ta yi, ni ma na ce alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Mun gode sosai da nishaɗantar da mu gami da faɗakar da mu sosai. Hakika na ƙaru da haƙuri da juriya saboda komai yayi farko zai yi ƙarshe. Zainab mai agogo, ina miki fatan alkhairi. Hafsat iya miko cewa ta yi, Assalam Anty Zee, muna miki fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya biya ki. Allah ya azurta ni da hali irin na Asma'u. Na ƙara yarda da mahaƙurci mawadaci, su umma kuma hassada ga mai rabo taki ce. Kuma tsakanin Allah da bawansa ai naka ido ne kawai. Allah ya sa mu dace duniya da lahira, ya raba mu da shirka. Bili ‘yar kuwa cewa ta yi, muna godiya fa Anty Zee, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, labari ya yi daɗi da ma'ana, musamman Umma da ta tsani Ma'u, dama an ce mahaƙurci mawadaci. Don Allah ‘yan uwa mata mu so yaran kishiyoyinmu kamar yadda za mu so namu yaran, saboda baki san wa za ki mora ba. Allah ya sa mu yi amfani da faɗakarwar da ke ciki. Anty Zee, saƙon gaisuwa da fatan alkhairi daga 'yan group ɗin mata masu aji domin suna jin daɗin labarinki. Zulan Awaisu cewa ta yi, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Wannan labari yana nuna mana cewa mu ringa haƙuri da yanayin rayuwa. Duk tsanani wata rana sai ka ga haske, kuma addu'a takobin mumini ce, kuma addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Badi'a Muhammad Yusuf kuwa cewa ta yi, gaskiya mai littafi ta yi ƙoƙari. Allah ya sa marubuta su ƙara dagewa wajen nuna mana yadda rayuwa take. Shiriritar da ke ciki mu yi watsi da ita.
Don wani abun wallahi Allah yana faruwa, sai dai a yi ƙari ko kuma a rage wasu abubuwan. Amma sosai sau da dama abin da ake rubutawa wallahi akwai shi a cikin wannan duniyar tamu, ballantana ma irin ƙasar mu Najeriya. Don haka sai mu kula sosai, abin da babu shi wanda marubuciya ta ce akwai, idan mai kyau ne to mu yi saurin ɗauka, idan kuma akasin haka ne to mu yi hulli da shi. Wannan shine amfanin ji da kuma bibiyar da muke yi. Sakinat cewa ta yi, muna godiya Anty Zee, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, amin, ya ba mu ikon yin haƙuri da juriya kamar na Asma'u da mamanta, ya raba mu da hali irin na su Wasila da mamanta, amin. Assalamu alaikum Anti Zainaba, ina miki fatan alkhairi, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Ni dai gaskiya abin da ya burge ni shine rayuwar Asma'u saboda irin haƙurinta, daga Mama Fatima Libya. Hafsatu Ali cewa ta yi, mun gode sosai. Asma'u ta isa mace, zaman duniya sai haƙuri. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatan mu, amin. I love this story, it's just beautiful and we love you, Sister Zainab. Wannan saƙon kuwa cewa yayi, Masha Allah Aunty Zee, muna godiya sosai. Suna na Hindatu daga Kuwait, ina muku fatan alkhairi. Maryam Abdulkadir cewa ta yi, abin da na ƙaru da shi shine haƙuri, yarda da ƙaddara da kuma aure lokaci ne. Aisha Yahaya ta ce, Allah sarki Asma'u, masha Allah. Anta Zainab, sannin ki da ƙoƙari. Wannan labari yana da matuƙar amfani saboda ɗan adam ya zama mai nazari akan abu biyu. Mai tawakkali ga Allah za ta yi rayuwa mai kyau, kuma mai saɓa wa Allah ƙarshen rayuwarsa da muni. Allah ya sa mu cikin masu imani, amin. Ya Allah muna godiya. Aunty Zee, Allah ya saka miki da gidan aljanna, amin. I love you so much, my auntie. Salma Muhammad kuwa cewa ta yi, Assalam, Aunty Zee, ya kike, ya aiki? Gaskiya wannan labari ya min daɗi, saboda Asma'u ta yi haƙuri a farko, ƙarshe kuma ta ji daɗi. Allah ya yi mana haƙuri, gaskiya haƙuri yana da magani. Raliya Musa cewa ta yi, Assalamu alaikum, gaskiya ni haƙurin Asma'u shine ya fi burge ni. Zulfawu Muhammad kuwa cewa ta yi, Masha Allah, Zainab, ina miki fatan alkhairi, muna jin daɗin littafinki, muna ƙaruwa sosai. Allah ya saka miki da alkhairi, muna jiran wani. Wani saƙon cewa ya yi, Masha Allah, jazakumullahu bi khair. Zainabu, littafi ya yi daɗi da ma'ana, mun koyi haƙuri da yadda da ƙaddara da kaɗaita Allah, sannan kuma ya nuna hassada ga mai rabo taki ne. Allah ya datar da mu. Sunana Hajiya Luba Jidda daga Saudiya, tunda kin ce ba kya son sunan 'yan gayu. Saratu Bala Ibrahim ta ce, mun gode. Wannan littafi yana nuna mana babu abin nufi da buƙata sai Allah. Boka bai isa ya yi maka wani abu ba sai dai ya batar da kai. Allah ya kare mu. Firdausu Isa ta ce Allah ya ba mu haƙuri da juriya da ɗaukar ƙaddara a duk da ta zo mana. Firdausu Daura Momi cewa ta yi, gaskiya wannan labari ya yi kyau sosai. Allah ya ƙara basira kuma Allah ya bar mu tare. Masha Allah, Allah ya ƙara basira. Lallai mahaƙurci mawadaci in ji Bahaushe. Ma'u ta game da jarrabawar rayuwar zaman gidansu, ta yi haƙuri, kuma Allah ya biya mata haƙurinta da dukkanin alkhairi wanda bata taɓa zata ba. Allah ya ba mu ikon juriya da yin haƙuri ga dukkan al'amuranmu. Allah ya saka wa marubuciya. Ke ma Aunty Zee, Allah ya ƙara basira, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ni'ima mai ɗorewa. Allahumma amin. Wannan saƙo ya fito ne daga Aisha Maina. Mu'azu Hamisu Bamo ya ce, Masha Allah, Masha Allah. Malama Zainab, Allah ya ƙara basira. Hakika wannan labari ya yi min daɗi sosai. Adama Abdulkarim Kiyawa ta ce, Masha Allah kawai za mu ce mu dai. Allah ya sa mu dace. Aisha Maina Waziri cewa ta yi, Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan littafi, na samu darussa da dama, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikinsa, amin. Zainabu Baby ko cewa ta yi, Masha Allah, Allah ya ƙara basira, Allah ya bar mu tare, ki ci gaba da karanto mana labarai. Sako na gaba cewa yi, Alhamdulillah, ita rayuwa 'yar haƙuri ce, wannan tasha mai albarka mun gode da wa'azantarwa gami da tunatarwa. Sako daga Amina Muhammad. Masha Allah, wannan littafi ya faɗakar sosai wallahi, musamman mata masu bibiyar bokaye. Sako daga Hamisu Ali Musa Abdullahi Libya. Sunana Maimunat, wallahi addu'a magani ce, ka saki kowa ka kama Allah shi yafi. Masha Allah, muna godiya, Allah ya baki lada. Allah ya ƙara mana haƙuri irin na Asma'u, sako daga Hadiza Lawan. Asiya Wai Ahmad cewa ta yi, Masha Allah, gaskiya na fahimci haƙuri wani jigo ne a rayuwa da kuma addu'a da jajircewa. Masha Allah, marubuciya Allah ya ƙara basira, Aunty Zee Allah ya ƙara lafiya da zuriya ta gari da sauran abokan aiki. Sako daga Sa'ad Harun Albuwazi. Wani saƙon cewa yayi, Masha Allah, Allah ya ƙara basira Hajiya Zi, muna godiya, Allah ya haɗa mu da masu son mu tsakani da Allah. Daga Ahmad Haruna, ɗan Najeriya mazaunin Libya. Ummu Sara cewa ta yi, "Masha Allah, Allah ya ƙara basira mai sunan mamana. My Hausa is not that all perfect, but we are enjoying and taking lessons from you. May Allah continue to bless you." Masha Allah, ya yi kyau sosai, mun gode, Allah ya ƙara basira, sunana Sadiya Ahmad. Khadija Zango cewa ta yi, "Dama an ce mahaƙurci mawadaci. Alhamdulillah, Allah ya ƙara basira, amin." Kai, alhamdulillah, mun gode sosai Aunty Zee. Gaskiya na ji daɗin wannan labari. Allah sarki, haƙuri babban jigo ne na rayuwa, saƙo daga Khadija Abdul. Wani saƙon cewa ya antina, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Ni abin da ya fi burge ni haƙurin Asma'u da mahaifiyarta tare da riƙe addu'a da kai kukansu ga Rabbis Samawati. Sunana Hawwa'u Mustapha. Hajara Sa'id cewa ta yi, "Alhamdulillah, Allah shine abin godiya, Allah ya datar da mu da alkhairan da ke cikinsa. Mun gode sosai, Allah ya ƙara basira, amin." Assalam, masha Allah my sister, mun gode sosai. Na ji daɗin wannan labari, Allah ya bar mana my sister. Umar Bagobiri Algeria cewa ya yi, "Masha Allah, mun gode sosai Malama Zi. Allah ya ƙara fahimta daga ke har marubuciyar." Fatima Zakariya ta ce, "Masha Allah, Allah ya biya ki kakata Zainab. Babu kamar ke a cikin masu karanta littafin Hausa, ke ta daban ce." Wani saƙon cewa ya yi, "Masha Allah my auntie, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, ya ba mu ikon wa'azantuwa, ya shiryar da zukatan mu, amin. Don Allah iyaye mata, ku dinga sa wa zuciyarku salama yayin da kuka ga wani ɗan saurayi da kuɗi da kamala, ku sani shi ma yana da ra'ayin irin macen da yake so ya aura. Daga ƙarshe ina kira da mu daure mu rage sharri da tsakanin samari da 'yan mata. Allah ya ƙara lafiya mai Zainab tare da marubuciya." Daga Rapson Aljas, Allah ya haɗa mu a cikin sabon littafi na gaba. Zainab Musa cewa ta yi, "Very interesting novel. Allah ya ƙara mana haƙuri, bayan wahala sai daɗi." Zainab Abdullahi mai jama'a cewa ta yi, "Alhamdulillah, masha Allah, may Allah bless you and make things easy for you, my dear auntie. Wallahi this book is really important and we learn a lot of important things. And inshallah we will work with it. Much love and God bless." Husaini Bawa cewa yayi, "Masha Allah, great lesson. Patient is the key of success. Thank you. May Almighty Allah bless you all." To alhamdulillah, masu sauraro, iyakacin saƙonnin da za mu iya ɗauka kenan a wannan lokaci. Waɗanda ba su ji mun karanta saƙonninsu ba, wala Allah sun aiko da saƙon ne bayan mun gama ɗaukan saƙonni. Wasu kuma rashin saka sunayensu da ba su yi ba, shi yasa ba mu karanta saƙonnin nasu ba. Sannan akwai masu saƙonnin fatan alkhairi da dama, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci. Hakan ya nuna dukan abin da muke yi kuna bibiyar mu. Da fatan dukan abin da muka faɗa na alkhairi to Allah ya haɗa ma ladan. Wanda muka yi kuskure a ciki kuma Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Hakika White Blood Multimedia tana alfahari da ku, kuma ni ma ina alfahari da ku. Da ƙarshe nake cewa sai mun haɗe da ku a cikin wani ƙayataccen sabon littafin namu na gaba. Ma'asalam.
Tunani ya tsaya akan kitawa, ya kasance ko yaushe muna a tare.
Zan